Ban kwana na zo maka babban bango, kai ta mun alfarma kada in tafi ban dawo ba. Ya Attawwabu, ka tsaya mini ba dan ni ba. Na san kai ke ban baka duba gazawa ta ba. Ban daidai ba, ba zan iya yin daidai ba. Ni dai ka iya mun kuma ba da iyawata ba.
Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
To alhamdulillah, masu kallon mu da saurare. Kafin na ce komai, kun ga muna tare da daga cikin sha'iranmu manya kuma masu tasowa. Sai dai Aliyu Haidar shine wanda ya bakunci wannan shiri namu na Mimbarin Sha'irai. Kuma insha Allah da shi za mu tattauna, wanda sai dai muna ma barka da zuwa a wannan shiri mai albarka.
Na'am, barkanmu dai masu Annabi sallallahu alaihi
A matakin farko za a fara gabatar da takaitaccen tarihi da yadda aka tsinci kai a matsayin sha'irin Annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am. Musulman farko, kamar yadda dai aka saba faɗa duk dai inda za ka ɗan saba hira ko me za a tambayi tarihi. An haife ni a unguwar Sheka a Cilafiya. A nan na fara karatu, daga bisani na koma unguwar Hotoro. Na ɗora daga inda aka tsaya, na ɗora daga inda na tsaya a can ɗin. To har dai yanzu akan abin da ake tafiya insha Allah.
To sai dai ya yi wa masu saurare naɗin tarwaɗa kenan.
Wane mutum, Allah ya faranta.
Wanda ji tarihin an bashi da shi cikin 'yan sakunkuna.
Allah ya faranta.
To akwai ɓangaren da a nan aka fi sanin ka shine yaban Annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A nan zan so in a ɗan yi jawabi, gada aka yi ko koya aka yi, yaushe aka fara ma kuma?
Na'am, sai Annabi. Ba gada aka yi ba, kuma zan ce ba koya aka yi ba. Kawai soyayya ce ta fara haifar da abin. Da kuma kamar yadda dai za mu kalli irin magabatanmu wasu yadda suka yi abin suke abin. Yana ƙara mana zauƙi da kuma wani wannan kawai dai soyayya ce ta fara.
Ita ce sila.
Soyayya ce.
To a wace shekara aka fara ko kuma za a yi shekara nawa ana yi?
To fa, gaskiya an ɗau shekaru da dama. Dan yanzu in na ce ga adadin ma ba zan iya riƙewa ba, amma dai zan iya cewa 15 dai haka a taƙaice. 15 haka.
To yadda aka fara ɗin, akwai kasida ta farko da ita ake iya farawa, wani kuma zai ce ita ce ta ita ya fara, ita ya shiga studio da ita. Ban sani ko kana kiyaye wace kasida ka fara rubutawa?
Misali wadda aka fara rubutunta aka yi aikinta ko kuma wadda aka fara ba a aiki ba?
Eh, duk biyun nake so mu ji waida.
Eh, gaskiya wadda na fara rubutunta ita na fara aikinta. Wadda aka fara rubuta kuma ita aka fara aiki. Gaskiya ne.
To ko za a ɗan rera mana ita ko a faɗi sunanta kuma a rera mana ko wacce ɗaya ne?
Na'am, sunan ƙasidar Mun Tara a Fadarka. Mun tara a fadarka, Annabi babu ya kai a gurin mu Maulana. Ya malicci na makaɗaici, kai ne gata na. Amsa buƙata ta Allah ka sa har ummina. Ka buɗan muryata na yau yabo gun manzona. Mai kyawun asali ɗaha yabanka nake yi ya Maulana. Allah ya ƙara kusanci.
Inda ka sanya za aka yi ta gashi kuma an ce ita ce mata farko.
Wane mutum, Allah ya faranta.
To sai dai a daga fara kasida zuwa yanzu.
Na'am.
An yi kasidin za su yi kamar guda nawa?
To sai Annabi, gaskiya ba zan iya cewa ga adadin su ba.
Eh.
To amma dai da dama gaskiya suna da dama. Ba zan iya cewa ko na?
Ko a kiyasi.
Gaskiya akwai su dai da dama, don wasu ma da yawa an fara za ka yi ta ƙoƙarin ko wani lokacin sai ka ji an kunna wani aikin sai ka tuna da wannan aikin. Gaskiya ne.
To wa'inda ba san adadin su ba su ne wanda aka rubuta ko har wanda aka sa kiɗa ba san adadin su ba?
To zan iya cewa gabaki ɗaya. Akwai wanda aka yi rubutu da dama ba a buga ba, akwai kuma waɗanda an fara aikinsu su kuma ba a ƙarasa ba. Dan akwai ban nake jin shekaran jiya aka kira ni ake min maganar wani aiki. Na ma manta da shi gabaki ɗaya kuma an fara yin aikin. Ba a ƙarasa shi ba, ya kai shekara 2 nake tunani. Sai nake cewa to ka gani sai yanzu da aka kira ni ake tuna min shi ma tukunna na tuna da shi. Na ce amma za a yi shi in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba.
Allah ya tabbata.
Amin saboda Annabi.
To Akwai tambayar da ya kamata zuwa ƙarshe, amma tunda muna maganar adadin ƙasidu mu yi ta a yanzu.
Na'am.
Shine wasu suna cewa suna son ƙasidunka.
Na'am masoya.
Kuma akwai yanayi na tafiya da zamani da aka samu platforms haka na social media, kafofin sadarwa. Ban sani ba an yi dabarar taskance irin waɗannan ƙasidun yadda idan mutum yana so kawai zai je ya ɗauka.
Gaskiya ne, tun da jimawa, shekaru zan ce da dama ma, don YouTube channel ta jima. Ita tun farko farkon da aka fara ta kenan. To kuma ba shekaru nan ma dai ba jimawa, in ce da jimawa ma dai an buɗe kowane platforms muna da wannan da shi insha Allah. Su Audiomack, su Apple Music, su komai da komai dai ma. In Allah ya yarda, in dai an bincika za a samu.
Ana tafiya tare da zamani.
In Allah ya yarda.
To da wani suna idan masu saurare za su yi searching su daga ƙasidu?
Na'am, Aliyu Haidar.
Na'am. Masu sauraron mu, sha'irin namu yana tafiya da zamani, wanda kuma wannan ƙalubale ne ga sha'irai. Ya kamata duk inda zamani ya zo da bakon al'amari a A musuluntar da shi, a muhammadiyantar da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Maimakon mu ta jin wasu waƙoƙi da kiɗe-kiɗe
Da dama suna ta wannan ɗinsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Su suke wani saƙonsu ne yake isa, to gara a ce muka bi wannan layin, gaskiya ne.
To sai dai ban sani ba sanda aka fara wannan ƙasidun.
Na'am.
A islamiyya ne ko a'a kawai dai abun yake zuwa a yi?
Eh to gaskiya daga islamiyya ne, daga makaranta ne. Irin makarantunmu haka in za a je ziyara, tun ma ban fara jin irin masu yabo suna yi haka a waje ba. Daga makaranta ne, irin za mu tafi, za a je ziyara maulidi, za a tafi ana rera yabo haka. Tun ma dai ba ma mu muke ba dai, manyanmu ne haka, abin yana da haka da haka dai. To kuma har Allah ya nufa ɗin mu ma za mu yi.
Akwai ɓangare na da yake da muhimmanci.
Na'am.
Musamman a lokacin da sha'iri ya taso kafin ya je inda ya je ko inda kuka je, ina so a bawa sha'irai shawara cewa idan mutum ya rubuta kasida ya bayar a duba masa.
Na'am. Gaskiya ne. Ai wannan sau da dama ma ana faɗa. Shi a wani lamarin ma na wannan ake tsoron ko wani abu, ballantana lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai da taka tsantsan, tunda Annabi aka ce sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. To yana da kyau in an yi yabo ɗin a je a samu magabata su duba. Daman wannan ma an jima ana faɗa. An jima ana faɗan irin haka, in mutum ya yi rubutu ya samu malamai da waye su bincika a duba tukunna a yi. Saboda wani abun za ka faɗa kai baka san ma kai tunaninka ko da wannan ɗinka ba zai baka ba, ta iya yiwuwa lokacin da ka faɗi wannan abun kana yanayi ko makamancin haka. To shi ne dai a taƙaice insha Allah.
To sai dai a cikin tunda muna magana akan duba kasidu da kuma tacewa, ban sani ba akan samu abin da ake cewa role model.
Na'am.
Ma'ana wanda mutum yake kwaikwayo a cikin yanayin salon kasidarsa, ko kuma ya kasance a'a baiwarsa irin tasa ce shi.
Na'am.
A ɓangaren ka ya abin yake?
To gaskiya ba zan ce ko ga wanda ake kwaikwayo ba, inda duk yabo zan iya cewa na kowane mai yabo ina ji, ina saurara. Kuma mafi akasari har ma ba wanda ba na yabo ba. Sabida kullum ka ƙara samun yau ba ma a ce ga a wannan ɗin ba, ka zo da wani salo ko wani kari wanda dai zai ƙara wa abin wannan, ko irin sauraron waƙoƙi na waje haka, Larabawa ko wasu dai haka, duk dai gashi nan da dama. To amma a na yabon ma duka ne haka ne, ba zan ce ga wai mutum ɗaya da za ka ce ka ɗauka abin wannan ɗinsa da shi ne yake tafiya a kansa ko wannan ba gaskiya.
To a cikin kasidun da aka yi gaba ɗaya ana samun bakandamiya.
Na'am.
A ɓangaren ka wace ce bakandamiya?
To ai zan iya cewa kowace ƙasida akwai gurbinta, misali ko akan abin da ka yi ta. Wata ƙasida za ta zama na cewa ka yi ne akan kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani za ka yi akan girman Annabi. To kowacce in ka ji ta za a iya cewa kowacce bakandamiya ce.
To ba ce.
Eh, ba za a ce kowanne wannan ba, amma dai sometimes ɗin za a samu wanda za a ce kai kanka in kana saurara gashi dai kai amma suna saka a wani yanayi na daban.
Yawwa, to wannan muke so mu ji ta ɓangaren ka wace ce.
Gaskiya ne. To gaskiya suna da dama.
To kamar wacce da wacce?
To akwai Salamu Alaika. A taƙaice dai akwai Salamu Alaika, ga su nan dai da yawa.
To ita
Wanda kowanne akan ɓangaren da ka yi ta ɗin, akan abin da take ƙara wannan ɗinka.
To ita Salamu Alaika ita ce wadda aka buɗe mana da ita?
Ya ba ita bace ba.
To sai a ya kamata tunda ta fito a wannan sai a yi mana ko baiti biyu ne da amshi mu ji ta.
Na'am. To. Assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika. Ya buwayin sarki, yau ma ka tallafe ni da kanka. Ya aljabbaru, babu mai iya ja da nufinka. Zafin sanda nake ji, Allah a bar shi yayi ta sauka a zuciyata kullum, ko jasadin ba zai ɗauka ba. Da na tuna ka a rai wani daɗi lulluɓe ni yake yi. An ƙure girma matsayi, wallahi kanka masoyi. Du girman Allah, Ahmadu girmama ka yake yi. Ga ka ba Allah ba, ba wanda bai kamar bawa ba. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasida tana jijjiga ruhi, na ji daɗi dama da ya kasance ita kai mana. Tana daga cikin kasidinka wanda Allah ya sa albarka, jama'a suke jin daɗin ta.
Allah ya faranta.
Ban sani ba wani saƙo ne a dunƙule, wani jigo aka rubuta ita wannan kasida a kai, saƙon da kake so ka isar.
Nan kamar ina nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda girman Annabi yake a wajen Allah da kuma irin tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda nake cewa annabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, har kafiran da kansu suna shaidarsa. Annabawa kawai ina nuna kasida tana nuna girman Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
To sai da ita kasidu akwai lokacin da sha'iri ya fi jin daɗin rubutawa.
Na'am.
A ɓangaren ka wani lokaci ka fi so ka kana rubuta kasida?
Gaskiya ba zan iya cewa ko akwai taƙamaiman lokaci ba, amma mafi akasari irin da daddare in ka dawo, inda da rana akwai abubuwa da dama, to a wannan lokacin ana iya samun lokaci ka ɗan zauna ka yi ƙoƙarin wannan ɗin. Amma har gobe ni abin da nake faɗa, wani lokacin za ka zauna amma in ba ka jin yanayin abun a wannan ɗinka, sai ka ga aikin ba zai yiwu ba. Ina so in tabbatar da in ina yin abun ni a karan kaina nake jin shi, ba wai kawai kana yin abu ne haka ba.
Ba janyo shi.
Eh, kawai ba wai janyo shi ba, ya zama na kai abun kanka in yana sauka yana saka a yanayi, ba wai kawai abun kana yin sa ne kai tsaye ba. To gaskiya sau tari in na zauna na ji ban jin wannan abun, ina tashi ne sosai.
To a cikin kasidu ana samun wani sha'irin sai ce kasida kaza da na rubuta ta fi wahalar da ni lokacin da nake rubuta. Ta ɓangaren kana ta samu da irin wannan kasidun?
Eh, sau da dama akwai ƙasidun da za ka ɗauko su da akwai kuma wasu abubuwa da kake so ka sa a ciki ko wani abu, to za ta yi ta ɗan ɗaukan lokaci, sai ka je ka binciki malamai ko wani abu, ka yi waye ka yi waye haka nan. To shine wannan ake ɗan ɗaukan lokaci wani lokacin in ƙasida ta zo da irin haka. Akwai kuma ƙasidar da kana zama za a yi ɗin irin haka. Duka ya danganta.
To yanzu muna so ka gaya mana wace kasida ce wadda ta fi wahalar da kai wajen rubuta, wacce ce kuma ka yi ta kamar shan ruwa.
To fa. To zan iya cewa dai ba zan ce ko ga wadda aka yi ta kamar shan ruwan ba dai, duka dai ana yin su ne gashi nan gashi nan. Wani lokacin ɗin za ta iya zuwa da ana zama ɗin a yi, kuma wani lokacin za ta iya ɗaukan wannan lokacin. To tari sai an yi wannan.
To kenan ba sai an ba mu misali ba.
Wane mutum misali? Ai sau da dama ɗin yawanci in an ɗauko ɗin gaskiya ana ƙoƙarin a ɗan yi bincike sosai kafin a yi aikin. Gaskiya ne.
Dama duk masu sauraron kasidun za su ji kowacce akwai saƙon da ake so a isar a ciki.
Yauwa, gaskiya ne, duk wadda aka ɗauko saƙon da ake ƙoƙarin isarwa to ana so a yi ko yaya ne a ce wannan saƙon ya insha Allah.
Gaskiya ne. To ban sani ba, ita rayuwa tana cike da abubuwa guda biyu masu kishiyantar juna, shine nasarori da kuma ƙalubale.
Gaskiya ne.
To a ɓangaren sha'irci ya kamata mu tsaya, wane irin nasarori ko kuma mu fara da ƙalubalen, duk wanda dai ka ɗauka a ciki a fara da shi.
Na'am. To sai Annabi shi a wannan lamarin ko zarafi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce ko za ka haɗu da wani ƙalubale ko wani wane ne. A wani can lamarin duniya ma Allah yana jarabtar ka da ɓangaroruwa da dama.
Ballantana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi shine mai gaba ɗaya za a ce kai. To dole in ka riƙe shi daman akwai wasu abubuwa, amma ba za mu ɗauke su a matsayin a ce abin da za mu wannan ɗinsu ba gaskiya. Kawai dai mun gasgata cewa in dai za ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai jarabce ka ta ɓangaruruwa, ta fuskokin da dama da baka yi tunani ba, baka yi tsammani ba. Shine a taƙaice.
To ai ya kamata a ba mu samfur kamar irin wanne aka jaraba, mu ce jaraba ma ba ƙalubale ba, tunda da jaraba za a samu sakamako mai kyau a ciki.
Gaskiya ne. To gaskiya dai ni ba zan ce an yi wata babban abubuwan dai gaskiya ba
Tunda ba sai an faɗa ba ne. To shi kenan.
Gaskiya ne.
To nasarori dai ya kamata a gaya masu saurare.
Na'am. To nasara ai kullum ma akan ta ake, akan samun ta ake.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda kullum ana kan samun nasara.
Kamar wa'inne da nasarorin?
Eh to ai ana dai kan samun nasara ko da yaushe wasu.
To shikenan, masu saurare dai kun ga yadda shirin yake kasancewa.
Insha
Babban sha'irin ne mana kudindini a ciki.
A'a, wane mutum.
Wasu abubuwan ba a fitar da su du. To shikenan, bara mu matsa zuwa gaba. Ban sani ba akwai kana yin majalisai?
Na'am.
Ko kana kiyaye irin garuruwa da ka je, ko kuma la'alla ma ka je wata ƙasa?
Sosai muna zuwa garuruwa da dama sosai ma kuwa.
Kamar wanne da wanne aka je?
Ai zan iya cewa garuruwa da dama: Sokoto, Nijar, Niger, Nasarawa. Ga su nan dai su Maiduguri, kowane state zan iya cewa babu gaskiya dai state ɗin da ba mu shiga ba. Yanzu haka insha Allah.
Magana ƙasashe fa, an fita daga Najeriya?
Eh, ƙasashe gaskiya ba wannan ba, sun banda Madina dai da muka shiga.
Wane mutum. An je ko ina kenan.
Eh, gaskiya ne, an je ko ina.
Eh.
Inda kowane gari yana bayan wannan. Gaskiya ne.
To tunda Allah ya sa an je ƙarshe maɗaukakin birni, na san an yi kasida ta dawowa ta ziyara ko?
Na'am.
To ya kamata a yi mana ko baiti ɗaya ko biyu.
Akwai su da dama, akwai wadda ba a buga ba ma. Ina sa ran insha Allah sai an koma an kuma dawowa.
To wane mutum.
Za a yi ta da yardar Allah. Akwai wanda ba a yi ba, inda ƙasidun ziyara an yi su da dama. Akwai Kukan Zuci, akwai Bankwana. Ina tunanin akwai wata ma.
Alhamdulillah. Ina ga a cikinsu ya kamata ko kuma masu saurare ne muku gata kowacce in ce a yi amshi ɗaya baiti ɗaya.
To akwai Kukan Zuci kai kake sharewa, har da na zahirinmu baban baba. Da na ce kawai idan mutuwa ce sanadin saduwar mutuwa ɗauraina. Bai nima ashe rabona Nana, na je har Madina na gaida ka. Kukan zuci kai kake sharewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ban kwana na zo maka babban bango, kai ta mun alfarma kada in tafi ban dawo ba. Na gode Allah baka bar ni da wayo na ba. Mai yawan zunubi ne amma Allah na tuba. Kai ta kai ni ga Annabi ko da zan tafi ban dawo ba. Tun da ran ya karɓa to jiki ma bai ga zama ba.
Allah ya ƙara Annabi wasila da
Amin summa amin.
To masu kalmar saurare, an taɓa ma inda yake kowane Muhammadi na san ya san wannan kasida, ana ta bibiyar ta.
Allah ya faranta.
Sai dai ina ga mu je ga tambaya ta gaba.
Na'am.
Ban sani ba me alaƙar ka da ƴan uwanka sha'irai?
Na'am.
Dan ni ta ɓangare na so in faɗo ta magana amma ba zan buɗe ba tunda kana ɗan yi min gungu.
Na'am,
Akwai sha'irin ma da na ji salon ko murya ne ko salon kasida naka ne suna ana gaya ma kana abun nan da wani sha'irin?
Eh, da yake Gaskiya ne.
Da wani sha'irin ake cewa?
Akwai Malam Shehu Mai Tajul Izzi da mutane da dama suke cewa in banda ma da gaba da aka fara gano, amma da da yawa za a ce ƙasidun ma shi ne. Za a ji a ce ai Malam Shehu ne, eh.
Ni ma shi nake so.
Sai daga baya tukunna aka ɗan fara ganewa sosai. To daman kuma haka irin haka yana faruwa, ya zamana wanda ko har ma masu yin wasu za su ce abu yana yanayi sosai, amma kuma shi wanda ya sani zai ga in ya kalli abin sosai zai ga ba haka ba ne ba.
Me ce alaƙar ka da sha'irai a jumlace?
Na'am.
Gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa sosai duk wani wanda muke tare da shi. In dai an ce wannan masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da shi. Babu wani da zan ce muna da wani wannan da shi ba gaskiya sosai.
Kana da ƙungiya da ka fito daga ciki kuma kana da taka ta kanka?
Na'am. Akwai ƙungiya ta Jama'at Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tukunna akwai nima da'ira ta da nake da ita. Da'iratul Kashifal Balawa.
A kusan ƙarshe shirin ya zo gangara.
Na'am.
Sai dai ban sani ba batun iyali fa.
To sai annabi ana dai kan gaba Allah ya yarda insha Allah ba da jimawa ba.
Ana kan Su masu saurare ma suna cewa kamar akwai wata ƴan maganganu a cikin da'irar sha'irai ne ko wane ne wane ne.
Na'am.
Ana faɗa ko kuma dai ɓoyewa ake?
Kamar wace kenan?
A'a, to ban sani ba dai ko fatan alheri ake, sai da ana cewa ko sha'ira ce ko wace ce dai.
Eh, sai ana to akwai dai nan gaba dai insha Allah lokaci ya kusa Alfarma Annabi insha Allah.
lokaci yayi. To masu saurare ba daga bakina za ku ji ba, Allah
Allah ya faranta. Amin summa amin. Saboda
A ƙarshe sai dai za a zaɓi kasida guda ɗaya sai a rufe mana da ita.
Na'am.
Ko da baiti biyu ne da amshi insha Allah.
Na'am. To sai annabi. Bari in yi kasidar da na ce sai an koma za a yi.
Yawwa, alhamdulillah.
Gagari banban ina nufin tirakar sarki wanda Allah ke wa yabo da babban take, gagarin da ake baka kan gabanin nema, gagarin da ake bawa mara girma girma, gagarin da ake gyara zuciya da makoma, gagarin da ya tare isa da du alfarma, gagari banban yana nufin turakar sarki na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wannan amshin kamar akwai abin da ya kamata a fassara masu saurare.
Na'am.
Ga gari banban ake cewa kuma ne?
Gari banban wanda bai yi kamar irin kowane gari ba.
Eh, na ji kuma an ce turaka ko?
Eh, ga misali gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune. Inda kamar ana nufin turaka kamar ya za a ce da Hausa?
Eh, shi ne kamar ɗakin mai gida ke.
Yawwa.
Ɓangaren sa.
Yawwa, inda Annabi sallallahu alaihi bagiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune.
Masu saurare, ko da kasida ta fito an san ga abin da sai yake nufi da ita.
Allah ya faranta.
To sai dai a madadin wannan tasha ta Raudatu Rasul TV.
Na'am.
Muna godiya, sannan muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin saboda
Ban sani ba akwai saƙo da za ka rufe da shi sai mu rufe labulen shirin gaba.
Na'am, to sai Annabi gaskiya ai komai za a iya cewa an alhamdulillah. Na'am. Amin saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.